Union Kano and a current philanthropist. His Excellency, the former Executive Governor of Kano State, former Minister.
Dan Musa mai Allah, Dan Musa mai jama'a. Hey, hey. Allah kashe makiyanka ko yau ko gobe.
Umar, Allah
Dan Allah.
Na jihar Kano da kakakin majalisa, mai girma ɗan takararmu na mataimakin shugaban ƙasa wuce, chairman na party, mai girma tsohon mataimakin gwamna na jihar Kano, da duka malamai da limamai da sarakuna,
Ai ne ba sa
Abin da ba
angwaye, amare da 'yan jarida, 'yan kasuwa.
Ai wannan wallahi wallahi. Da gida, dan Allah wallahi kuna shigowa wallahi. Wallahi muke.
Na samu rana ranar 14 ga watan 10 shekara ta 2023, rana ce ta godiya ga Allah, musamman a gurina wanda tun ranar 29
Wannan na suke zuwa.
ga watan 10
Nan fa sai kun ba da reinforcement nan gurin. Suna overpowering da mutane.
Da na wannan gida ban sake dawowa ba sai yau.
Awwal hannunka.
Alhamdulillahi, na yi haƙuri domin zama ɗaya daga cikin mutane da suka ba amare angwaye da fatan alheri. Musamman na yi murna da ganin ‘ya'ya da jikoki waɗanda aka yi aure a wancan lokaci. Muna addu'a Allah ya albarkace su. Ina so kuma gode wa Allah da ya ba mu dama, da ya ba mu basira a wannan karon muka samu mutumin kirki mai daraja ya zama gwamnan jihar Kano. Muna godiya ga Allah da ya ba shi dama ya ɗauki ayyuka na alheri waɗanda duk aka fara a wancan lokaci kuma
Ranar ya yi sauƙi. Ranar ya yi sauƙi.
auren zawarawa a wannan jiha. Yau
Wanda yake kana da fil a wajen ga.
Wallahi da an matse.
3,600 wa'anda yau za su fara a cikin farin ciki.
Ba ka da fil irin fil.
Kuma addu'a da su
A irin fil za mu ɗan makale wancan abun ne.
Za a samu a nan gaba.
Ana samu mana wajen wani.
Allah ya albarkace.
Su kuma na kira a gare su.
Ai ko ɗan waya ce wacce za ta lankwashe.
Ko ƴan waya wadda za ta lankwashe. Wadda za ta lankwashe ba.
Masu biyayya ga bin tsarin aure kamar inda addininmu na Musulunci ya tanada. Kuma lallai su kula sosai kada su yi wani abu wanda zai zo wannan aure na gata ya samu matsala.
Nan da sai an baki idan mutane.
Akwai shawara ta dubu da mutane za su iya ba, kuma na san dama an so ma baku, za a ci gaba da baku.
Na ga bala ya Muka sa waya za ta
Malamai za su faɗi nasu.
Na kewa.
'Yan kasuwa da sauransu kowa
Eh, kana zuwa ka bula, ka murza, ka murza, su zai haɗu.
Ana ga ya gwala ɗan shi. In ƙyale shi ko?
Saboda haka kula da ita sosai. Yanzu ana kawo wani zamani na waya, kusan kowa yana da ita. To kowa ya kiyaye wayar mijinsa ko matarsa, domin yanzu suna ɗaya daga cikin matsaloli da ake samu da matsalar aure a wannan ƙasa tamu da ma duniya gaba.
Wani nake maka bidiyon ma.
Ina so godewa musamman shugabanni na Hizba a ƙarƙashin Malam Aminu Daurawa, wanda suka shirya wannan tsari wajen zaɓo mutanen da ya dace da kuma mutane waɗanda suke muhimmai, waɗanda muna samun Allah da wannan aure zai zama musu alheri, ya zama mana alheri ga baki. A nan nake godewa mai girma gwamna saboda aikace-aikace na alheri, musamman wannan aure na zawarawa ko auren gata, musamman kuma yadda ake ta gyara a gari, gyaran tituna, kwashe shara, ruwan famfo, harkar ilimi. Muna sa rai Allah ya nan da kwanaki kaɗan za mu sake dawowa mu yi bikin tafiyar yaranmu, ‘ya'yanmu ƙasashen duniya. A yanzu muna da yara kusan 600 waɗanda wasu suna nan, wasu suna Abuja. Ana ta tace su, ana ta aikin biza. A cikin watan mai Allah ya yarda yaranmu za su shiga jiragen sama su yi sallah. Dukkanin al'umma na wannan jihar da ƙasa da baki ɗaya ga shi a gaba da ba gwamna goyon baya domin ci gaba da ayyukan da alheri. Ɗaya daga cikin abubuwan da na fahimta, ko ce da na fahimta yanzu, shi ne abin da Bahaushe yake cewa in ana arziki ba a tsiya, in ana tsiya ba a arziki. Yanzu ku duba ku gani, tun daga tafiya ta duk ayyukan da na alheri suka tsaya cik a jihar Kano, ba gaba. Yau gashi masu daraja sun shigo. Kullum kwanan duniya akwai sabon abu, kullum a cikin samun arziki ake. Sai ka yi mamaki, wai me ya faru a da ko me yake faruwa a halin yanzu? A da sai dai mu ciwo bashi, a da sai dai mu ci share-share iri-iri.
Matsiyata jihar Kano. Amma alhamdulillahi, yana ɗaya daga cikin waɗanda aka ɗauka za a tura ƙasashen waje. Shi ne wani tambaye shi, ya matsiyatan su zo ne ko kuwa za a yi? Ya ce a ya canza shawara, Allah ya bar arziki a jihar Kano.
Dan Musa mai Allah.
Kira gare ku da ku ci gaba da yi wa gwamna da gwamnatin jihar Kano waɗanda ba suka yi makirci, suka ɓata abubuwa, har aka zo aka yi zalunci a jihar Kano. Muna ganin Allah ya haska musu yanzu, masu yi mana addu'a, masu yi wa Abba gida gida addu'a a jihar Kano, har da irin danginsu, domin sun ga irin kamun ludayi na wannan gwamnati na inganta rayuwar al'umma a wannan jiha tamu ta Kano. Wannan muna godiya kuma muna maka fata alheri, muna addu'a Allah ya ci gaba da baka dama na tabbatar da aikace-aikace da alheri a jihar Kano. Kuma muna gode wa al'ummar jihar Kano, musamman talakawa, mutane mabukata irin wanda yau aka tara su aka yi musu wannan hidima, wanda ga gadaje can na kallowa da kaya na alatu wanda za su ɗauka da su yau su tafi da shi gidajensu, wasu ma tuni suka karɓi nasu suka kai gidajensu.
Rana ta ɗan yi sanyi.
A nan nake gode wa duka al'umma, muna fatan Allah ya ci gaba da zama babu zaman lafiya a wannan jiha tamu da ma Najeriya da baki ɗaya. Jama'a, assalamu alaikum.